Wanda duk yayi man kankara sai na mashi na ice, kuma wanda duk ya ce man kulle sai na ce mashi cas. Ni za a ɗauka mara hankali? Wannan ɗabi'a ce ta wasu mutane. To zo ka ji. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da babban amininsa, wato Abubakar bin Abu Quhafa, suna tafiya. Sai wani Bayahude ya zo ya ci gaban Sayyidina Abubakar, ya ci kwalarsa, yana ci masa mutunci, yana ta zagin sa, yana gaya masa baƙaƙen maganganu. Sayyidina Abubakar bai ce komai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba, sai manzon Allah ya dan matsa gaba cikin sakin fuska da fara'a. Dama ɗabi'arsa ce. Da Bayahuda ne ci gaba da zagi da cin mutunci na Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ya yunkura zai fara rama, sai manzon Allah ran shi ya ɓaci, sai ya fushi, kawai sai tafiya ce. Shi kuwa bai son ganin ɓacin ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya fincike daga hannun Bayahudan nan, sai je samu manzon Allah, sai ya ce, ya Rasulullahi, gaban ka yake ta zagi na, yana ta ci mana mutunci, amma baka ce komai ba. Sai da gama kana ta fara'a kana murmushi, kuma na yunkura zan rama, sai naga kai fushi ka taho. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mashi, sanda yake zagin ka da cin mutuncin ka, kai haƙuri baka rama ba, Allah ya turo mala'iku suna rama maka, sai nake jin daɗi da farin cikin ɗan uwana na samun alkhairi. Amma sanda kai yunkura zaka rama, sai mala'ikun suka tafi suka bakka da kanka, shi yasa ni ma sai na taho wata. To ya ka ɗan uwa, ashe wanda Allah ke ma faɗa baya faɗa. Ashe idan an zage ka baka rama ba, kai cikin alheri kake dumu-dumu. Muna fatan za mu sanya mu harsunan mu ladabi, domin kalmomin da muke yawan faɗa a rayuwar mu da kullum, to ita ce fa idan mun zo cikawa za su dawo mana. Kuma yadda mutum ya mutu haka zai tashi. Muna fatan Allah ya ba mu ikon tsarkake harsukan mu. Assalamu alaikum.